A ɓangaren siyasa kuwa, batun nan da aludayensa yake kan dawo, wato batun cece kucin da ya dabaibaye takardun karatun shugaban ƙasa, shine ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda aka jiyo tsohon sakataren yaɗa labaran APC na ƙasa Timi Frank na kira ga ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, akan ta tsige shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga shugabancin ƙungiyar saboda abin da ya kira rashin tabbas kan karatunsa. A nan arewacin Najeriya, dattawa irin su tsohon shugaban hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa Farfesa Usman Yusuf na masu ra'ayin cewa wannan batu ya wuce siyasa. Batu ne na kare mutuncin ƙasa a idon duniya.
Wato wannan ba wani siyasa ba ne, wannan dole a duba yadda ƙasa take da kundin tsarin mulki. President Bola Ahmed Tinubu kowa ya sani duk shekarun nan da ya daga haihuwar shi har zuwa yanzu babu wanda zai ce takamaimai gasar da aka haife shi ga makarantar da ya je. To duk wannan shekaru 20 da wani abu a Lagos, siyasar shi ta Lagos, dan an yi mashi rufa-rufa ko ya bubbuɗe wa mutane ido. Sai Allah ya kawo shi yanzu ya shigo takarar shugaban ƙasa ta Najeriya. To ai Najeriya daban take da Lagos. Saboda haka shigowar shi ya zama shugaban ƙasa, Allah ya tona mashi asiri. Kuma Allah ya ba da cewa Atiku Abubakar na farko yana da halin da zai jajirce ya je Amerika a binciko. Na biyu, wato ɗan siyasa ne mai jajircewa. An tuna lokacin Obasanjo na son ya yi zarce. Atiku ya tashi ya yaƙe shi. Saboda haka wannan ba wai maganar wai APC, PDP ba ne ko Atiku Abubakar, a'a, maganar ƙasar nan ne. Kuma maganar da ake ya jama'a shine kundin tsarin mulki ya ce duk wani wanda ya miƙa takardar certificate ɗin shi na bogi a hukumar zaɓe, to wannan mutumin bai kamata ya tsaya mulki ba. Kundin tsarin mulki ya ce, ba wai wani ya ce ba, ba ni na ce ba, ba Atiku ya ce ba. President Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ma hukumar zaɓe takarda ta bogi da ya ce ya samu daga jami'an nan da ake kira Chicago State University a America. Shine Atiku Abubakar ya sa lauyoyin shi suka je America suka tabbatar cewa an gaya ma wannan jami'ar a kotu ta zo ta faɗi inda gaske ne. Aka nuna hoton takardar da ya rubuta, certificate ɗin da ya ba INEC. Makarantar suka ce kai, wannan fa ba daga wurinsu ba ne. To daga ina same shi? Saboda haka bogi ya je ya buga ta a Lagos ya miƙa. Jama'a, abin da nake son ku gane, kar ku yadda wani ya zo ya ruɗar da ku cewa eh, ya je makaranta, bai je makaranta, a ba ruwanmu. Ba haka kundin tsarin mulki ya tambaya ba. Kundin tsarin mulki ya tambaya ya ce wannan takardar da ya miƙa ma hukumar zaɓe da zai takarar shugaban ƙasa ta gaske ce ko ta bogi ce? To in ta bogi ce, kundin tsarin mulki ya ce wannan mutum bai kamata ma ya tsaya takara ba.
Daga ɓangaren suna ganin kamar akwai siyasa a ciki, ana so a yi amfani da siyasa ne kawai gurin ɓata wa shi shugaban ƙasar suna.
Ai babu wani siyasa, ai babu wani siyasa. Ga ta nan, ka je ka duba ka gani sashe na 137 na farko da kuma je za ka duba gani ya faɗi ƙarara cewa duk wani wanda ya miƙa takardar bogi ga hukumar zaɓe, wannan bai ma cancanta ya tsaya zaɓe ba.
Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa NHIS.